Kazzabat samudu, samudawa sun ƙaryata bin nuzur. An-nuzur jam'i ne na nazir, nazir mai gargaɗi, manzo mai gargaɗi. To da yake Allah ya saba, duk sanda aka ƙaryata masa a manzo ɗaya, to yana cewa an ƙaryata masa gabaki ɗaya. Saboda in ka ƙaryata ɗaya, ka ƙaryata abin da duk suka zo da shi. Duk abin da suka zo da shi ɗaya ne. Faƙalu, su waɗannan samudawa da aka aika musu manzansu shine Annabi Salih, sai suka ce abasharan minna wahidan nattabi'uhu, wai ta ƙaƙa za mu mutum ɗaya mu bi shi shi kaɗai, kuma daga cikinmu ya fito, minna kenan, wahidan, duk mu bi shi, ba sarki ba, shi ba abin nan, kawai mu bi shi. Inna idan, idan har muka yi haka, muka yadda muka bi shi shi kaɗai ɗin nan, to lafi dalalin, mu muna cikin ɓata, wasu urin, kuma muna cikin hauka. Ai mun ɓata kuma mun haukace. Suka ci gaba da cewa a ulqiyar zikiru alaihi, shin sai a saukar masa da azzikiru, gargaɗi, wato manzanci, min bainina, a tsakanin, bayan ba shi ya fi mu ba, ga wani ga wani da ba a ba su bar sai shi. Bal, bar dai, huwa kazzabun ashir, shi mai maƙaryaci ne, wal iyazu billah, ashirun kuma mai girman kai ne, shine ma'anar ashir, mutakabbir, batir. Suka gaya wa manzo haka daga cikin manzannin Allah, manya-manyan manzannin Allah, wanda waliyi ma baya ƙarya, baya girman kai. Amma an ce manzan Allah da Allah ya aiko shi, ya aiko masa mala'iku, aka ce masa mai girman kai, aka ce masa maƙaryaci. To Allah sai ya ba da amsa, sai ya alamu na gada, da sannu za su sani ranar gobe, manil kazzabul ashir, wane ne maƙaryaci, wane ne mai girman kai. Sai alƙiyama ta yi tukuna. To amma kafin ranar goben za a yi musu wata jarrabawa. Inna mursilun naqati fitnatan lahum, ce za mu aiko taguwa, wato za a fito da taguwa ne ba irin yadda aka saba ba. Taguwa ce za ta fito daga cikin fan dutse, dutse ne zai tsage, taguwar ta fito. To wannan daman su suka nema, suka ce to tun da ka ce kai manzo ne, nuna mana aya. To shikenan, me za a nuna? Suka ce wannan dutsen a fito mana da taguwa a cikinta, mai ɗa mai shayarwa. Sai ko yi sallah, ya roƙi Allah, sai Allah ya fito da ita. Ya ga kamar inda mace tana naƙuda ɗin, sai dutse ya tsage, sai ga taguwa ƙatanya tana fitowa, kuma ta haifi wani. Fitnatan lahum, fitnatan, dan jarrabawa gare su. Ba dai su suka tsokano ba, to bari a ba da jarraba, kuma ba za su ci ba. Ai da ana aiko shi suka sallama, to shikenan sai Allah ya taimake su. Sai suka ce su sam. Allah sai ya bashi wannan labarin tun kafin ya aiko ta ita taguwa, ce rabu da su, zan jarraba su, zan fito da taguwa don ta zama fitina gare su. Fartaqibhum, kai dai sauraro gare su, wastabir, ka ci gaba da haƙuri. To al'adar da yake wa annabawansa kenan, ya rarrashe su, isbir ala azahum, duk cutar wasu ka ci gaba kai ta haƙuri. Duk wani wannan ana gaya wa manzon Allah ne dan shi ma ya ci gaba da haƙuri, cewa manzanni gabaninsu haka aka yi musu, suka yi mitin. Allah ya ce wana bihum, kuma ka gaya musu kai Annabi Salihu, annal ma'a qismatu bainahum, ruwan wato rijiya ce, a nan duk suke ɗiban ruwa, to alƙarya a nan duk suke ɗiban ruwa. Sai aka ce to wannan ruwa ya zama na biyu, an raba shi, su su zo su ɗiba yau za su yi amfani da shi, taguwa kuma gobe za ta sha, saboda ƙatanyar taguwa ce, in ta zo shanye shi take, in ta kafa kai sai ta shanye shi.
Kullu shirbin muhtadar, kowane rabo na sha, kowanne akwai wanda zai halarta. In ku kun halarta yau kun ɗiba, to gobe kar ku zo. Taguwa ce, taguwar kuma ta Allah, ita za ta zo ta sha. Shi sa ya ce naqatallahi wa suqiyaha, ku bar taguwar Allah da ita da shanta. Na an fara sai suka ƙi yadda, suka yi mitin. Fanadau sahibahum, suka kira sahibinsu, shine Ƙudaru, sunansa kenan. Sun yi mitin daman su ce gaskiya ba za ta yiwu ba. Sai shi ya tashi ce kawai in kun yadda zan kashe ta. Suka ce mun yadda. Sai ya karɓi takobi a hannun wani, shine fata'aɗa fata'aɗa saifan fa'aqar, sai soke ta. Shi duk abin da za a yi. Fa'aqarun naqata wa atau an amri rabbihim wa qalu ya salihu utina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. In dai kai manzo ne, ka zo mana da abin da kake faɗa. Sai aka ce ai shi ke dama an gaya musu ai. Sai aka ce to an ba su kwana 3. Tamatta'u thalathata ayyam zalika wa'dun ghairu makzub. Suna ganin kaman wasa. Sai duniya ta fara canzawa. Sai kuma rai ido rai na fata. Rana tana cika kuwa azaba ta zo. Allah ce fa kaifa kana azabi, yaya azaba ta ta kasance akan wa'annan mutane? Azaba fita aukuwa ya Ubangiji. Wa nuzur, da kuma gargaɗi na shi ma ya auku wajen aukuwarsa. Inna arsalna alaihim sayhata, gashi Allah yana faɗa da kansa, mun aiko musu saiha, ƙara, tsawa ta mala'ika Jibrilu, ya daka musu tsawa. Suka durƙushe suka mutu, a durƙushe akan gwiwarsu, ko motsi ba wanda ya sayi. Mustata'u min qiyami wa ma kanu mutasir, tashi ma ba wanda ya sayi. Ai ba kyau a taɓa Allah. To kaga sun taɓa taguwar Allah. Allah to ya kuma suka taɓa manzon Allah. Aka ce abu na Allah ne, to kai baya baya, lallaba shi. Wahidatan ba aka ce sai hatan wahidatan, ba sai an ƙara ba. To wa za a yi wa bayan sun riga sun mace? To da aka musu ɗayan ta gama da su, to aka kuma yi kuma wa za a yi? Kanu sai suka zama ka hashimil muhtazir, kamar irin mutum ya yi wa dabbobinsa shinge. Ka san kana da 'yan awaki ko tumaki, sai ka samo itatuwa da ganyayyaki da ƙaya, sai ka yi musu shinge ko? To wannan shingen ai wani lokacin tumakin suna ɗan taɓa sai dinga zubowa ƙasa da ganyen da komai ina zubowa ƙasa, su kuma su suna tattakawa, suna cin wani, suna taka wani. To wannan takakken shine hashi. To mutanen da aka yi wannan tsawa haka suka zama ka hashimil muhtazir, kamar yayi da aka tattaka na shingen dangar kara. Walaƙad yassarna alqur'ana lizikr, haƙiƙa wallahi mun sauƙaƙe alƙur'ani dan a haddace, dan a wa'azantu. Fa hal min muddakir, ko wanda zai wa'azantu, ba ko wanda zai zo ya hadda. Allah ka sanya mu daga cikin su. Nan muka tsaya ko?